Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku da danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 40. Da mamaki suka zuba mata ido. Malam Habu ya ce, "Kin samo maganin ne?" Shi kuma Abba ba bakin magana bare ya ce wani abu, sai kallonta yake da takarda a hannu. Bakin Mira ya ƙi rufuwa, ta fara nuna Abba rubutun da ya ta yi kamar wanda shi ɗin zai fahimci abin da aka rubuta. Ta ce, "Kalli Abba, yanzu nan na gama rubuta ayoyin da ake amfani da su wajen kare sihiri." Kallonta Abba ya da sauri. Mira ta ce, "Eh Abba, a nan Sunna TV na ji wani malami na wa'azi ta faɗi waɗannan ayoyin." Ta yi maganar tana karanta abin da malamin ya ce. Ta ce, "Insha Allah za mu gwada maka shi Abba, da izinin Allah za ka samu bakin magana." Ta ƙarasa maganar bakinta yana rawa saboda mugun tausayin abin da take ga baki ɗaya idanta cikowa yake yi da ruwa. Malam Habu ya ce, "Kai, masha Allah, gaskiya Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya dafa miki bisa ƙoƙarin aikin nan da kika ɗauko." Kallon sa Amira tai tana ƙoƙarin maida ƙwallar da ta taho mata. Ta ce, "Sai dai Malam Habu, ban san inda zan samu ganyen magaryar ba. Son samu ma na samu ɗanyen, ba wanda ya bushe ba, wato ba irin na kasuwa ba." Malam Habu ya ce, "Abu mai sauƙi, nan nan ƙauyenmu idan na je zan tsinko miki shi da yawa, gashi nan a hanyar garinmu kamar banza." Da fara'a Mira ta ce, "To amma har sai yaushe za a samu? Ina son Abba ya samu lafiya da wuri." Malam Habu ya ce, "Karki damu Hajiya, zan sa yaro na yau ɗin nan ya kawo ganyen nan domin ki fara amfani da shi da wuri." Da murya ta ce, "Na gode Malam Habu, na gode Malam Habu." Malam Habu ya ce, "Baba, ai yi wa kai ne, Allah ya baki, Allah ya bashi lafiya." "Amin," Mira ta furta hakan tana kallon Abba. Abba tun ɗazu share ƙwallon murna yake, yana rasa bakin maganar da zai yi wa Mira godiya. Allah ya amsa addu'arsa. Tun ranar da Saratu ta juyar da tunanin su Dr. Umar akan neman maganin Abba, yake roƙon Allah ya bashi lafiya, ya kawo wata silar da zai wargaza alƙawarin Saratu. Kallon sa take yi da tausayi ta ce, "Don Allah Abba, ka daina zubar da hawayenka, insha Allah za ka samu lafiya." Kallonta yake da murmushi yana girgiza kansa, so yake yi ya faɗa mata kukan daɗi yake ba na baƙin ciki ba. Sai da ya share hawayen nasa tas kafin ta bar wajen, tana ji a ranta insha Allah nan da wani lokaci Abba zai warke, shi ma ya fara magana. Yamma Lis Dr. Umar ya dawo gidan. A bakin gate ya tarar da Abba tare da Malam Habu. Bai ƙarasa da motarsa gun fakin ba, ya tsayar da ita kafin ya fito daga ciki. Wajen siya nufa, suka tarbe shi da fara'a. Dr. Umar da murmushi ya ce, "Abba, hutawa ake a nan?" Abba ya girgiza kansa, bakinsa a washe, yana so ya ba wa Umar labarin abin da ya faru ɗazu, babu damar magana. Malam Habu ne ya ce, "Ai yan labai, ɗazun nan Hajiya ta zo nan da fara'arta." Da sauri Dr. Umar ya dube shi, bai ce komai ba, yana jiran ƙarin bayani. Malam Habu ya ci gaba da magana ya ce, "Da murnarta ta zo nan, ta ce ta samo ayoyin da ake amfani da su don karya sihiri." Wani irin sara hakan Dr. Umar ya dafe goshinsa da sauri, ba komai ya sa shi jin hakan ba sai tunowa da kamar yayi irin kamancececeniyar maganar nan a baya. Take kuma ya manta. Ba tare da Malam Habu ya fahimci halin da ya shiga ba, nan ya fara feso masa bayani. Kallon Abba Dr. Umar ya ga fara'arsa ta karu, shi ma samun kansa ya da jin daɗin abin da za a yi wa Abban. Suna nan suka ji sallama daga waje. Leƙa Malam Habu ya ga ashe yaron sani, ya ce, "Shigo mana Musa." Shigowa ɗan samarin yaron yayi, ya gaishe su kafin ya miƙa ledar hannunsa ya ce, "Ga saƙon baba." Karɓa Malam Habu ya ce, "Yauwa Musa, Allah ya albarka." "Amin," Musa ya amsa da murmushi. Kallon Malam Habu yana miƙa Dr. Umar ledar da ke a cike da ganyen magarya, ya ce, "Ga wannan, da shi Hajiya za ta yi amfani, sai ka bata idan ka shiga ciki." Karɓa Umar yana juya ledar hannun nasa. Malam Habu ya ce, "Ganyen magarya ne." Dan murmushi Dr. Umar ya sa hannu ya ɗebo kuɗi ya miƙa wa Musa. Ƙin karɓa Musa ya, sai da Abba ya masa alamar da ya karɓa kafin ya karɓa ɗin, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Dr. Umar ma sallama ya musu ya nufi cikin gidan bayan ya gyara fakin ɗin motarsa. Yana shiga ciki ko Mira na zaune a falo ta shiru, ta faɗa tunanin ba komai take tunawa ba sai dad ɗinta. Tabbas a yanda ta ji wa'azin malamin nan.
Ya faɗi abubuwa da yawa na alamomin wanda aka yi wa sihiri. Da ta yi dogon nazari ta fahimci tabbas dad ɗinta yana ɗaya daga cikin wanda aka lissafo shi ma. Tunani take ta yaya za ta taimaka masa yanzu, me ya kamata ta yi don ceto dad ɗinta daga hannun mugaye da yake ciki. Ji ta an bigi kujerar da take zaune a firgice ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, idanunta ne ya sauka kan Dr. Umar da tun ɗazu yake tsaye kanta, duk mamakin wannan dogon tunanin da ta tafi yake yi. Mira ce ta yi azamar janye nata idanun tana kawar da kanta da sauri, bakinta na rawa ce, "Ashe ka dawo, sannu." Ta yi magana tana gyara zamanta. Shiru ta yayi bai yi magana ba, hakan ya sa ta juyo ta kalle shi. Ga mamakin ta ta ga still itan yake kallo. Ware ido ta yi ta ce, "Ya Umar, ya Umar." Gani ta yi ya taɓa baki yana zagayowa kan kujerar. Ya tsare ta da ido sosai ya ce, "Kalle ki, kalle ki, duka duka baki wuce 18 years da wani abu ba. Yarinya da ke sharaf wacce ba a daɗe da gama goyonta ba. Kila ko ƙirgen dangi baki gama ba ma. Kika zauna a nan har da faɗawa tunani kamar wata babban mace mai yara 20." Duban sa ta da mamaki ta ce, "Ya Umar?" Cikin tsare gida ya ce, "Faɗa min, tunanin me kike yi?" Girgiza kai Mira ta ce, "Ba komai." Ya tsina fuska yana aje ledar hannunsa ya ce, "Ga saƙonki, in ji Malam Habu." Karɓa ta yi da sauri tana buɗe ledar ta ce, "Alhamdulillah, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe." Ta yi maganar da fara'a ta sosai kan fuskarta. Kallonta ya ce, "Me zaki da shi?" Nan Mira ta faɗa masa komai akan ayoyin ɓalla sihiri. Girgiza kai ya ce, "Good, Allah ya taimaka." "Amin," Mira ta furta da fara'ata tana ƙoƙarin tashi daga wajen kafin ta wuce ɗakinta. Tashi shi ma ya wuce can sama don rage kaya. Washe garin ranar Mira na falo da azahar lokacin ta gama girkin rana ta ga shigowar Dr. Umar da saurinsa ya wuce sama. Bin sa da kallon mamaki ta leƙa can ƙofar waje ta ga bai shigo da motarsa ba. Abba ma baya bakin gate ɗin da alama da ya yi sallah ɗakin sa ya wuce. Mira na tsaye tsakiyar falon tana nazarin abin da ya dawo da Dr. Umar ɗin da rana haka. Ta hango shi daga can sama yana taku da hanzarinsa, ya canza kaya zuwa wasu baƙaƙen ƙananan kaya da facing cap haɗi da mask. Daidai zai wuce ta gabanta, da sauri ta isa wajensa ta ce, "Ya Umar." Ko kallonta bai yi ba ya yi haramar fita da sauri yana duba agogon hannunsa. Da mugun mamaki ta sake bin bayansa, daidai zai buɗe ƙofa ya juya yana kallon ta, ransa a haɗe ya ce, "Kada ki soma sanar da Abba na zo na fita, kin gane?" Girgiza kai Mira ta yi a tsorace ta kasa magana. Juya fuskar sai ya ci gaba da tafiya, yana isa gaban gate ɗin Malam Abu ya buɗe masa ƙofa ya fita yana masa fatan nasara. Fitarsa ke da wuya, ashe a ƙofar gida ya yi fakin motarsa kawai ya shige cikinta ya bata wuta a 80, kafin wani lokaci har ya ɓace a unguwar kamar walƙiya. Sosai ya dinga ratsa shortcut har ya cimma layin da yake ƙoƙarin hawa. A hankali yake bin bayan su a fisge kamar ba ɗan su ba, ba dan su ɗin yake tafiya ba. Motar su Sagir ne. Saboda haushi ma Sagir ya ce da kansa yake son harbin Professor Aliyu saboda ya bashi gardama a department. Professor Aliyu da ke tafiya a nutse sam bai san da ana bin sa ba, da yake hanyar da za ta kai shi gida tana ɗan wajen gari yasa su Sagir suka samu damar bin sa, suna jiran ya shiga lungun da za su kashe shi ba tare da an fahimce su ba. Sagir shine direba ɗin, sai Faisal a gefensa, wasu yaransa biyu a bayan motar. A taƙaice dai su huɗu ne a ciki. Daidai wani shan kwana Sagir ya zaro bindigar da ke ajiye a gefensa, ya riƙe ɗayan hannunsa da stiyarin da ɗayan kuma ya fito da shi waje. Cikin salo na mugunta ya saita gun kan tayar motar Farfesa ɗin ta gaba, yana shirin harbin wajen ya ji harbiya da ki hannunsa. Cikin wata irin kururuwa azaba Sagir ya saki gun ɗin hannun nasa yana mai sakin kan motar gabaki ɗaya. Sai ihu yake, azaba ta ishe shi, bai san a wani hali yake ciki ba. Ƙarar ihun Sagir ita ta farkar da Professor da ke driving a gaba. Rage gudun motar sai yana duban bayansa a hankali. Take ya hango motar bayansa na layi akan titi ita kadai, bai san me ke faruwa ba. Hakan ya sa ya ƙoƙarin dakatawa. Daidai lokacin Dr. Umar da yake can nesa da su ya ƙara wayarsa a kunne yana faɗin, "Hello Sadiq, turo su." Sadiq da ke ɗayan ɓangaren ya ce, "Okay." Na ya ba wasu 'yan sanda umarnin su fito daga inda suka lafi. Daidai lokacin Faisal ya riƙe kan motar yara biyun da ke baya da suka shiga rudani a da ganin motar ta tsaya yasa suka zaro guns ɗinsu. A take suka fara harba Wuta ko ta ina. Farfesa Aliyu da ya ga hakan sai hankalinsa ya tashi, yana ƙoƙarin juyawa kenan ya ga wani harbi ya wuce ta setin ƙirjinsa, kaɗan ya rage ya taɓa masa jiki. Kaucewa ya cikin azama, ya ga sun ƙara harbo masa wani. A nan ya shige mota da saurinsa yana kallon su ta mirror, sai a lokacin ya fahimci ashe yaran Sagir ne. Hankalinsa ne ya yi mummunan tashi, ya ɗauko wayarsa yana ƙoƙarin kira, ya ga motar 'yan sanda ta iso. A lokacin yaran Sagir ɗin suka daina harbi. Da hanzarinsu 'yan sandan suka fito daga mota suna furta, "You are under arrest." Faisal ne ya fito a mota yana nufar 'yan sandan, ya ce, "Kun ga ba ma buƙatar ku ɓata mana lokaci, nawa kuke so mu ba ku tafi?" Da mamakin 'yan sandan suka ce, "Kai, me kake nufi?" Faisal ya ce, "Kuɗi mana, na san shine toshiyar ku." Wani daga cikinsu ya ce, "Amma kai kam baka da hankali, wato so kake yi mu ci amana ƙasarmu?" Faisal ya ce, "Kai, kun san waye a cikin motar can kuwa? Sagir ne fa, babban yaro mai kuɗin nan da kowa ya san da shi a faɗin Najeriya. Gara ku rufa kanku asiri, ku faɗi abin da kuke so mu ba ku, ku ba mu waje, ku kuma mu je can gun manyan naku. Ai su sun san harkar, da alama kukan ba ku daɗe da fitowa daga training ba. Dan a yau ɗin nan muke son kawo ƙarshen wancan munafikin." Ya nuna Farfesa Aliyu da ya mutuwar zaune yana kallon su da mamaki. Wani irin gigitaccen mari Faisal ya ji an ɗauke shi da shi, bai san daga ina marin yake ba. Kawai dai ya buɗe idanunsa ya gan shi tsaye gaban wani mutum da ya shigar baƙaƙen ƙananan kaya da facing cap haɗi da mask. Cikin mugun takaici Faisal ya buɗe baki zai yi magana, ya ji an sake wanke shi da mari, take ya shiru yana mazurai. Dr. Umar da ke kallon su Sadiq da shi ma ya ɓadda kama cikin kayan 'yan sanda, ya yi masa alama da ido akan a ɗebe su. Nan kuwa aka kwashe su bayan an gama shaƙa musu hodar bacci, aka nufi can wata unguwar da su. Dr. Umar kuwa gaban Farfesa Aliyu ya isa. Lokacin da ya je, Farfesa Aliyu ya fito yana faɗin, "Gaskiya ban taɓa haɗuwa da babban ɗan sanda kuma ɗan Najeriya da ya san kan aikinsa ba sama da kai, yallaɓai." Ɗan murmushi Dr. Umar har yanzu bai cire mask ɗin ba, ya ce, "Abin da nake so ka da kai shine ka saki jikinka, ka manta da komai kamar babu abin da ya faru da kai. A nan zan ji da komai a hannuna." Farfesa Aliyu ya ce, "Don Allah ko zan iya sanin sunanka?" Girgiza kai Dr. Umar ya ce, "I'm sorry, but na maka alƙawari wata rana za ka sani." Girgiza kai Farfesa Aliyu ya yi, "Alright, I wish you all the best. Thanks, Dr. Umar," ya furta kafin yi masa sallama. Farka Sagir ya gan shi a wani ɗakin shi kaɗai, ba kowa, an rufe ga hannunsa an yi dressing wajen har an cire bullet ɗin da aka harbe shi. Cikin tsananin takaici ya ware murya sosai ya ce, "Wai uban waye ya kawo ni nan?" Ko rufe bakinsa bai ba ya ga mutanen sun shigo da abun duka a hannunsu. Sagir ya ce, "Kai, uban me nake a nan? Su waye ku?" Ya yi maganar ransa a ɓace. Ba su yi masa magana ba, kawai suka hau dukansa ko ta ina. Kururuwa Sagir ya fara yana zagin su da ɗura musu asharce, "In dai akan wannan Farfesa Aliyu ne, sai na kashe shi, ba zan fasa a ƙudurina ba." Ba su fasa ba su ma. Suka farfasa masa a jiki ba sai da ya yi laushi, sai da ya yi shiru kafin da ya ga cikinsu ɗaya daga cikinsu ya ce, "Za ka ƙara bibiyar rayuwar Farfesa Aliyu ko kuwa kana so mu ɗauki duk wani record naka mu kai wa mahaifinka?" Da sauri Sagir ya ɗago kansa a mugun tsorace ya ce, duk wannan mugayen halin da yake Daddy bai sani ba. Yanzu idan aka sanar masa abin da yake a school, ya san ba ƙaramin hukunci zai fuskanta ba. Don haka ya girgiza kai ya ce, "Lallai lallai ma Farfesa ɗin nan, wato tsabar baƙin hali, daga zuwan nasa har ya san ya tattara duk wani record da zai iya kai wa mahaifina." Wanda ya magana ne ya ce, "To kana mamaki ne? Ko ka ɗauka ɓoyayyen gidanka da kake ma sha'a ba a san da shi ba ne? Ka san kuwa ba ƙaramin sani ya maka ba." Kallon su Sagir yake ya ce, "Shikenan, naji," ya furta hakan cikin takaici. "Okay, bari mu sanar da oganmu yadda aka yi." Suka faɗi hakan suna ƙoƙarin rufe shi. Ya ce, "Waye ogan naku? Ku haɗa ni da shi mana." Leƙowa ɗayan yayi ya ce, "Saboda kana takamar kana da kuɗin da zaka saye shi da shi ko? To gara ma ka yadda makaman yaƙin ka, don wannan na musamman ne, ba kowa ke ganin sa ba, ya fi ƙarfin tunaninka." Ya ƙarasa magana yana jawo ƙofar da sauri. Fitowa falo suka yi, nan suka tarar da Dr. Umar ɗin ya ɗora da ɗaya kan ɗaya. Ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya a falo yana sauraron zuwansu. Yayin da Sadiq ke gefe yana waya cikin rusunawa suka ce, "Yallaɓai, duk abin da aka samu mun yi shi." Daga ƙarshe ya amince da ba zai ƙara bibiyar rayuwar Farfesa ba.
Cije lips Dr. Umar yana kallon Sadiq da ya gama waya yanzu. Ya miƙa masa hannu alamar ya bashi fefa gabansa. Miƙo masa Sadiq ya yi, shi kuma Umar ɗin ya miƙa musu ya ce ku bashi ya yi signing a ƙasa, shine zai tabbatar da abin da ya ce. Karɓa suka yi cikin girmamawa suka koma wajen Sagir ɗin. Lokacin da suka je sai cika cika yake yana batsiya. Suka miƙa masa takardar hannunsu suka ce gashi nan, ya ce ka yi signing a nan don tabbatar da abin da ka ce. Karɓa Sagir ɗin yayi ya hau dubawa kafin ya signing ɗin da murmushi ya ce, wai ku nufin ku nan akan wannan takardar sai ya hana ni abin da ne niyya? Wani daga cikinsu ne shi ma ya yi murmushi ya ce, ai tun da ka sa hannu zance ya ƙare. Wannan da kake gani ita ce takardar da za a miƙa wa mahaifinka ita, kuma ka sani a duk lokacin da kuka yi yunƙurin bibiyar rayuwar Farfesa, a lokacin idan muna kan ku. A maimakon ka gan mu a wajen, sai dai ka ga idon mahaifinka a wajen ya gane wa kansa irin mugayen laifukanka da ɗansa yake tafkawa. Ko kaɗan Sagir bai yi zaton rubta shi suka yi ba. Take hankalinsa ya mugun tashi, cikin tsananin takaici ya kai wa ɗayan hannunsa naushi yana muzurai. Su dai a nan suka bar shi suka nufi wajen Dr. Umar ɗin. Kallon takardar Dr. Umar yana juya ta kafin ya ce, su ma yara a je a fito da su. Na aka fito da ƙeyar su, aka tiso ƙeyar su Faisal aka kulle a wani ɗakin. Na aka tiso su ƙeyar Faisal da aka kulle a wani ɗaki, haka shi ma Sagir ɗin aka tiso ƙeyarsa. Lokacin har dare ya yi, bayan sallar isha'i duhu ya shiga sosai, hakan yasa ba su gane yanayin gidan ba har suka gama fitowa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.